Alamar kasuwancinsu bai yi riba ba a cikin wannan annoba ta COVID-19. Waɗanda suka wawuri kuɗin Najeriya da sunan COVID-19, me suke nufi za su yi da shi ne? Ba suna ajiyewa ba ne don kada su yi talauci, don kada su yi yunwa, don kada 'ya'yansu su yi talauci, don kada 'ya'yansu su yi yunwa, don kada su rasa matsayi, don kada in sun nemi matsayi gaba kar su samu, kar su rasa? Ba don haka suke yi ba? To kana tsammanin cewa wayanka da tara wannan abin duniyan zai taimake ka? Wannan kasuwanci ne mara riba. In Allah ya ga dama, sai ka gama tara kuɗin corona, sai Allah ya jefa maka wani bala'in ciwo, kai baka mutu ba, kai baka yi rai ba. Sannan kuma Allah ya jefa wa dukiyar da ka tara wani irin bala'i, ta ƙone ko a sace, ‘ya'yanka su zama ba su amfana da wannan dukiyar ba. Ya Allah, duk wanda ya tara dukiyar nan ta corona wanda aka kwasa daga gwamnatin ƙasar nan don a ba wa talakawa, ya tara ya kwashe shi kaɗai, ya Allah, ka jefa masa wani bala'i da ba zai amfana da wannan dukiya ba. Karka ce wai ba a mummunar addu'a, akwai ranar da ake yi. Ba mu cika yi ba ne dai, ba yaren malamai ba ne, amma an kai mu bango wallahi akan corona, ba addu'ar da ba za mu yi ba, don cutar ta riga ta bayyana a fili ƙarara. Wani lokaci a yi arin gizon lambar adadin masu ciwon, a ƙara ko a rage ko a canja ko a ce a ƙasar nan ne fa gwamna yake zargin cewa ana intimidating ɗin shi, sai ya kawo ya ce akwai kuma babu. Ko ba faɗa ba a ƙasar nan? An faɗa. So da haka maganar wai a ɗan yi rufa-rufa akan maganar corona ba ta taso ba. Maganan ciwon nan ya hana bayin Allah ibada a masallaci, ya hana bayin Allah ibada a coci, ya takura bayin Allah, talaka mai neman ya ci abinci da ƙyar ya takura shi. To saboda haka idan ba a tsaya an bayyana komai a kansa ba, a ina ne za a bayyana? Ba wanda corona ba ta shafa ba, maganan corona ba wanda ba ta sha ba. Jinjirin da ke ciki, corona, maganan corona ta shafe shi, saboda uwarsa ta kwana bata ci ba saboda an kulla, mijinta ya kasa fita ya nemo mata. In ba ku sani ba, mu mun sani. In kuna so mu kawo muku adadi, za mu iya kawo muku. So da haka batun ka ce wai mun yi zafi ko mun yi sanyi bata taso ba. In ka ga dama ka ce mun ɗauko jahannama mun kawo Najeriya, ba ƙarshen zafi ba kenan? Amma dole mu faɗi cewa zalunci ne abin da ya faru. Kuma batun wani ya ce a'a, an gano akwai lapses, mu bai wadatar da mu ba. In kun gano akwai lapses, to lallai ne a nemo wane ne ya create lapses ɗin kuma a hukunta shi, dan ba za mu yi shiru akan maganan corona nan ba har yau ma ta sa'a. Allah ya sa mu dace. Da haka kenan kasuwancinsu bai yi riba ba, kuma ba za su shiryu ba, za su samu cin nasara har su kai ga samun shirya ba. In addition, Ibn Jarir narrated that Qatada mentioned on the verse, فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. So their commerce was profitless and they were not guided by Allah. I've seen them leaving guidance for deviation, leaving the jama'ah, that's the community of the believers, for the sects, leaving safety for fear, and the sunnah for innovation. Ibn Abi Hatim also reported other similar statements. Wato akan wannan aya, Ibn Jaririn Tabari ya ambata cewa Qatada ya yi bayani akan wannan aya, kasuwancinsu bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, sai ya ce na rantse da Allah, in ji Qatada. Ya ce na gansu irin waɗannan mutane, sun bar shiriya sun koma ɓata, sun bar jama'a. To kasan ita ma jama'a kalma ce wacce ake mata Tawili ko? Wasu mutane su ce su ne jama'a, wayannan su ce su ne jama'a, kowa zai ce shi ne jama'a. Jama'ar musulmi su ne jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗaukacinsu gaba ɗaya. In ka fita daga cikin ɗaukacinsu, to ka fita daga jama'a. Batun ka yi tawili ka ce ku ne jama'a, waye naɗa ku? Yaushe aka yi taron naɗawan? Yanzu zai ɗauko hadisi ko wata aya ya mata tawili ya ce shi da waɗanda yake so su ne jama'a.